Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya musanta tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i kan bawa 'yan bindiga naira biliyan 1. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamnan Uba Sani ta ce babu batun da tsohon gwamna Nasir El Rufa'i ya yi kwanakin baya na kan wai an biya biliyan 1 ga 'yan bindiga ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Wannan na cikin hirarsa da Channel TV, wacce gwamnati ta kira maganar marasa tushe da nufin tayar da hankali. Sanarwar da kwamishinan tsaro Dr. Sule Sha'ibu ya fitar ya ce gwamnatin Uba Sani ba ta taɓa biyan kuɗi ga 'yan bindiga ba kuma ba za ta taɓa biya ba. Ya ce gwamnatin Uba Sani baya saduwa ko tattaunawa da 'yan bindiga balle ya ba su ko sisi. Ya kara da cewa ofishi mai bawa shugaban shawara kan tsaro ma ya taɓa karyata irin wannan zargin, ya kira shi da jita-jita marasa tushe. Gwamnatin Kaduna ta ɗauki sabuwar dabarar tsaro, aiki da al'umma, ƙarfafa wajen ilimi da lafiya da yaki da talauci, amma ba biyan kuɗi ga masu laifi ba. Haka zalika ƙungiyoyin tsaro na ƙasa, musamman Birnin Gwari Vanguard, wadda suka sha wahala a zamanin El Rufa'i, sun fito fili sun ce maganarsa ba ta da gaskiya. Sanarwa ta kuma nuna cewa wasu daga cikin jami'an da suka yi aiki a gwamnatinsa sun taɓa zarginsa da yin sulhu da wasu gungun masu laifi, abin da ya sa sabon korafin nasa ya zama abin mamaki. Gwamnati ta ce tun zuwan gwamna Uba Sani makarantu sun koma aiki, kasuwanni a buɗe, manoma sun koma gona, kuma haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da jama'a ya karu. A ƙarshe gwamnati ta umarci El Rufa'i da ya janye maganarsa da ya nemi afuwan jama'a cikin mako guda, in ba haka ba za ta ɗauki matakin doka a kai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.